Huɗubar bankwanan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abubuwa guda bakwai da Annabi ya jaddada a filin Arafa a gaban dubban sahabbai. Abu na farko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jaddada shine tsarkin jini da dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku saurare ni da kyau. Jininku da dukiyoyinku haramun ne akan ku kamar yadda wannan rana da wannan wuri suke haramun. Bi ma'ana, ba a yarda a cutar da mutum ko a ci dukiyarsa ba. Abu na biyu ko shine kawar da zalunci da ribar jahiliya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalla dubban jama'a ya ce, dukkan al'amuran jahiliya na rushe su. Bi ma'ana riba, zalunci, ƙiyayya duk an rusa su. Musulunci ya zo da adalci, ba zalunci ko riba ba. Na uku, adalci tsakanin miji da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya juya yana kallon mata ya ce wa maza, ku ji tsoron Allah game da mata, domin kun karɓe su da amanar Allah. Wannan kalma ce mai nauyi, mai kare mutuncin mata, mai tunatar da namiji amanarsa. Annabi ya umarci kyautatawa mata, maza ku daure ku kyautatawa mata. Na huɗu, ɗan adam ɗaya ne. Annabi ya ce babu fifiko ga Balarabe akan Balarabe ko fari akan baƙi, sai da tsoron Allah. A gaban Allah dukanmu ɗaya ne. Bi ma'ana komin kyawunki komin kyawunka baka fi ɗan uwanka ba, sai dai idan ka fi wannan ɗan uwan naka tsoron Allah. Na biyar, bin Alkur'ani da sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar maku abu biyu ba za ku ɓace ba muddin kun riƙe su, littafin Allah da sunnata. Na shida, isar da saƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku isar da wannan saƙon ga waɗanda ba su nan. Wato kowa yana da alhakin yaɗa gaskiya. Na bakwai, shaida ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannunsa sama ya ce, ya Allah, ka shaida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙi Allah da ya zama shaida akan ya isar da saƙon da ya dace gare mu. Saboda haka masu zalunci, masu cin riba, masu rashin kyautatawa matansu, ku sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya isar da saƙo. Duk abin da kuka yi ya rige gare ku. Allah ya shaida. Wannan shine saƙon bankwana, saƙon salama, saƙon adalci, saƙon haske. Huɗubar bankwana tushi ce ta adalci, zaman lafiya, mutunci da tsoron Allah. Saƙo ne ga dukkan bil'adama, ba musulmai kaɗai ba. Idan wannan saƙon ya taɓa zuciyarki ko zuciyarka, ka tsaya ka yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.